Da ya haska dukan fada. Tafi da bani daɗi. Da zuma da maɗi kwandi. Wani mana mai daɗi. Da gajera yake kaudi. Da kama da rashin kuɗi. Makiyanka suna fama. Gaba dai gaba alfarma. Gaba za su sani suma. Kwarjininka suke nema. Da halinka na alfarma. Birin birin daji. Ragar sabon indi. A tare gudan yaji. Ina sabon huji. Tsaya kyam kyam gamji. Idan ka ji gunji. Riba da riba da riba da maza.
Riba da riba da riba da gida.
Malam Nuhu, riba da riba da maza.
Riba da riba da riba da gida.
Malam Nuhu na Sardauna, riba da maza.
Riba da riba da riba da gida.
Masu abishi, ku taho ku maza.
Riba da riba da riba da gida.
Aiki ga mai kare ka, riba da maza. Kayya.
Riba da riba da riba da gida.
Gatan al'umma, mata da maza.
Yo, what's up, what one? Ni kun san yadda nake, in abun yabawa mutum ya abun yabawa, ya kamata a yaba mashi, ko ba gaskiya bane? Rarara ya yi ƙoƙari sosai, ya ba ma wannan yarinyar 1 million, kuma gaskiya that's nice, that's nice. Now, wato ba ma maganan 1 million da aka bata ainihi ya sa na zan yi bidiyon nan ba. Wato yarinyar ne take burge ni. Abin ne yasa take burge ni da ta jajirce. Duk da shi ana expecting daga cewa daga federal government za ta samu irin a ce an bata wasu kuɗi maƙudai ko kuma irin ta samu irin recognition da sauransu, but she remain patriotic. Kun gane ai, irin har yanzu ku duba jikinta ga tutar Nigeria, still she still believe, kun gane, ta yadda still Nigeria is her home. Kun gane irin abin? So wannan abin nata gaskiya ya burge ni, and that is nice. Gaskiya it's so satisfying to watch yadda ta riƙe ƙasarta da mahimmanci irrespective of duk surutun da ake ta yi cewa ba a kyauta mata ba da sauransu. I think that's nice. Amma me ra'ayinku?